Ya zo a hadisi, manzo da imma alaihi salatu wassalam suna cewa Allah ka ji kan wanda ya raya al'amarinmu. Sai sahabban manzan Allah da sahabban a'imma suka tambaye su cewa menene raya al'amarinku? Sai suka ce farin ciki da farin cikinmu, sannan kuma baƙin ciki da baƙin cikinmu. Kwanuka kaɗan da suka gabata mun yi zama irin wannan a wuraren zamame na tunawa da zamammaki na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda muka isar ma da al'umma da kawunanmu wasiyar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mana, wanda wannan wasiya din ta zama ita ce cikamakon addini, wanda da wannan wasiyar ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Daga ƙarshe kuma manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce liyuballigh shahid minkum al-ghaib, ya ce wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan, sannan uba ya sanar da ɗansa, haka za a yi ta yi har tashin kiyama. To kwanuka kaɗan da suka wuce a baya mun isar da wannan saƙo na Gadir. To sai kuma ga wasu kwanaki kuma sun biyo baya waɗanda kuma su na juyayi ne. To shi abin da ya shafi zaman makoki ko kuma tunawa da murnan wani daga cikin a'imma alaihi salatu wassalam, shi ba ganin dama ba ne, ma'ana kamar umarni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan zama namu muna misalta umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne ta bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa Allah ka ji kan wanda ya raya al'amarinmu. Abu na biyu shine zaman maki irin wannan suna buƙatar ladubba. Ina ganin wannan kamar shine rana ta biyu ko ta uku kila da aka fara wannan zama ɗin. Na uku kenan ko? To komai yana da ladubba. Shi zaman makoki yana da ladubba, wanda idan ya zama mutum bai shiga cikin wayannan ladubba ɗin ba, to zai zama ya yi aikin, ga aikin an yi tare da shi, amma zai zama aikin kuma shi a wurin shi ya zama haba'an mansura, ma'ana a wayi gari babu komai dangane da wannan aikin da ya aikata, wanda ba ma fatan haka. Saboda haka dukkan wanda ya tsara zai zo zaman makoki irin waɗannan zaman makoki na ayyamullah, to akwai buƙatuwar ya san cewa wannan zaman makoki zaman makoki ne da mutum zai tsarkake niyyarsa wajen zuwa. Idan ya zama mutum ya zo zaman makoki irin wannan, ya zama tun a gida ba dan Allah zai zo ba, to abin da ya fi dacewa a gare shi shine ya zauna a gida, ko kuma ya zauna a ɗakin shi, ko kuma ya zauna a mazaune cikin mazaunan da yake zama a kan layi. Saboda da yawan aiki da ake ba dan Allah ba, za a je gurin Allah subhanahu wata'ala neman sakamakon wannan aikin da aka yi ba dan Allah ba. Da yawan mutane gobe kiyama za su ɗauka Allah ya manta da su ne, sai su je gurin Allah subhanahu wata'ala sai su ce ya Allah, mu ba mu ga ladan ayyukanmu ba, ai da mu ne aka yi kaza, da mu aka yi maulidi, da mu aka shirya zaman makoki, da mu aka yi kaza, da mu aka yi kaza, da mu aka yi kaza. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da wayannan mutanen da suke tunanin kamar Allah ya manta da su ne ba su sakamako ba, sai ya ce da su izhabu ila alladhina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya hal tajiduna indahum jaza'an. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da su ku tafi gurin waɗanda kuka kasance kuna nuna masu ayyukanku a duniya, ko za ku samu sakamako a wurinsu. Saboda haka a gobe kiyama babu sakamako a gurin wani Allah in ba a gurin Allah subhanahu wata'ala ba. To da haka ne ma za su koma suna zargin kawunansu, suna cewa wai da gaske dama aikin ba don Allah muka yi ba?
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da su, ya ce wa mala'iku, ku je ku ciro masu tape recorder ɗin da muka sanya masu, wanda ya naɗe ayyukansu da suka aikata a duniya. To a lokacin ne mala'iku za su zo su ciro wa mutum tape recorder ɗin da aka sa mai a wuyansa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa kowane mutum mun sanya masa tape recorder a wuyansa, ma'ana tape recorder abin da yake recording din ayyukan mutum. Wa nukhrij lahu yawmal qiyama, gobe kiyama za mu fito da wannan tape recorder din mu ba kowa, mu ce da shi iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka, kalli abin da ka aikata da kanka, kai ma kanka hisabi, yawma alaika hasiban, kafin Allah madaukakin sarki ya zo ya maka hisabi. To da haka ne waɗanda suka yi aiki ba don Allah ba za su fito da ayyukansu a hannun hagu, sai su rinka cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai tsona ba a bani littafi na ba. Ko za ku ji Allah subhanahu wataala yana cewa fa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Wayanda aka ba su littafinsu a hannun hagu za su rinka cewa ya kai cona ba a bani littafi na ba. Walam adri ma hisabiya, ban san yadda hisabi na za ta kasance ba. Ya laita kanat alqadiya, ko ma agna anni maliya. In mai dukiya ne zai ce dukiya na da na zo ina ta ciyarwa wajen maulidi da kaza da kaza, tunda ba dan Allah ne ba ya halaka da ni, bata wadatar da ni da komai ba. Halaka anni sultaniya. Idan kuma mai mulki ne shi ma haka zai dana sani ya ce mulkin da Allah subhanahu wata'ala ya bani ya halakar da ni, da ina ganin ni ne mai sawa a yi, sai na ce a yi a yi, sai na ce a bari a bari, sai waɗanda nake so su yi addini sannan za su yi addini, waɗanda ba ma so ba za mu bari su yi addini ba. Ko halaka anni sultaniya. Ana cikin irin waɗannan zantuttuka sai Allah subhanahu wata'ala ya ce khuzuhu fagullu, a kama su a ɗaure su. Amma su waɗanda suka yi aiki dan Allah suka taso daga gidajensu ko a ɗakunansu suka taho zama makoki irin wannan, su ma za su fito da tape recorder ɗinsu, su kuma za su rinka cewa Allah subhanahu wataala sai ya ambaci siffarsu sai ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa a hannun damansa, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, zai rinka nuna ya ce ku kalli littafina, inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya, da ƙarshe shi kuma ya tafi aljanna. To kun ga wannan aiki ne da mutane suka yi na alkhairi, amma da ya zama ɗaya ba da ikilasi ba, ɗaya da ikilasi, sai ya zama wanda ke da ikilasin ya tafi aljanna, ko ba haka ba ne? Wanda kuma bai da ikilasin kuma shi ya tafi wani guri wanda ba aljanna ba, wanda ba fata muke ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Sai abu na gaba shine idan aka zo irin wannan zama ɗin, ana so lokacin da za a shiga wannan zama ɗin ya zama idan mutum zai shigo ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma idan zai shigo ya zauna, ya shigo da alaula ya zauna. Me dalili? Saboda gurin ana ambatan Allah ne. An gane ko? Saboda haka inda ake ambatan Allah akwai buƙatuwar idan mutum zai shiga ya yi bismillah sannan kuma ya shiga da tsarki. Saboda haka akwai buƙatuwar majalisi irin wannan, a cikin ladubban zuwa majalisi irin wannan akwai idan an shigo gurin a yi sallama, sannan a ce Bismillahir rahmanir rahim, sannan kuma abu na gaba ya zama an shigo da tsarki nan gaba idan za a shigo. Daga cikin ladubba ɗin da ake so masu zaman makoki su yi shine ya zama shelanta abin da suke shelanta tun daga gida, ya zama sun shirya wa kawunansu, ya zama mutum ya yi tattali a cikin zuciyarsa na cewa yanzu zan je zaman makoki ne na ɗaya daga cikin wanzajjun Allah wa'anda annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zubda hawaye saboda kisan da aka yi masu, sannan a imman da suka biyo baya suka zubar da hawaye saboda kisan da aka yi masu. Saboda haka tun a gida mutum ya tattalin zub da hawaye, ma'ana idan ana marsiya na waƙe mutum ya ji cewa zai iya yin hawaye saboda ya tuna wa kansa irin abin da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka shiga na kunci Da baƙin ciki da ribatar 'ya'yaye da mataye da dai wa'annan ta'annuti da ake masu, da aka yi masu a yawmu Ashura. Saboda haka akwai buƙatar mutum ya zama yayi tattali na kuka, in zai yiwu ya zama a wurin zaman makoki idan ka zo ka yi kuka. To idan kuma ya zama al'ada shine akwai wanda shi baya iya kuka saboda wasu halitta ne haka Allah madaukakin sarki ya yi su ba sa iya kuka da sauri, to ya zama sai kai ta baki, ma'ana kai ƙoƙarin kamar za ka yi kuka din, ka kirkiro kamar za ka yi kuka din ko da ba ka yi kuka ba. Wannan yana da lada sosai. An ce gobe kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce ina waɗanda suka shirya zaman makoki saboda kisan ɗana Husaini? Da yawa kowa zai mimmiƙe, sai ya ce ina kuma waɗanda suka yi kuka domin ɗana Husaini? Sai kaga waɗanda suka yi kuka sun ɗaɗɗaga hannu. Sai kuma da ƙarshe a ce ina waɗanda suka ciyar domin ɗana Husaini? Su kuma waɗanda suka ciyar su ma za su ɗaga hannu. Gwargwadon abin da kai ga hidima ga Aba Abdullah, gwargwadon irin tagomashin da zaka samu a gurin manzon Allah gobe kiyama. Saboda haka akwai buƙatuwar tanaji na kuka idan mutum zai zo, ladubban zuwa gurin zaman makoki kenan. Sai abu na gaba cikin ladubban zuwa zaman makoki, ya zama idan an zo an zauna a rinka sauraron me ake cewa, saboda sauraron me ake cewa ne zai baka dama ka fahimci menene mai faɗin mai jawabi yake cewa har ya zama ya amfane ka. Da yawa zantuttuka sukan canza mutum. An ce kowace makaranta ana cika fom sannan a shige ta, kowace makaranta tana da sharuɗa sannan a shige ta, amma banda makarantar Ashura. Ita makarantar Ashura ba a buƙatan ka cika komai, ana buƙatan kawai ka zo gurin ka zauna ne. Yanzu da za a shigo nan gurin an cika fom? Ba wanda ya cika fom ya zo ya shiga nan, ko ba haka ba ne? Amma inda fudiya ne yanzu za a zo a zauna ko, to dole sai an kawo, sai baban mutum ya zo da mutum, ko ba haka ba ne? An zo an sa sunan mutum, an na farko ma dai sai an tambaya cewa shi wannan yaron an koro shi daga wata makaranta ne aka kawo shi wannan makarantar ko yaya? Sai a tabbatar ba koro shi aka yi daga wata makaranta ba, sai dai a ci gaba da tambaya har dai mai ɗaukan suna ya ɗauka ya tabbatar wannan ɗaɗa ne na ƙwarai wanda za a yi ɗaukan shi a makaranta, kada ya zo ya lalata makaranta, kada ya zo ya lalata ɗalibai, irin waɗannan abubuwa. Amma ita makarantar Ashura ba haka ba ce. Ita makarantar Ashura akan shigo ne a zo a zauna, saboda makaranta ce wadda take canza hatta masu laifi. Saboda a filin Karbala har da masu laifi kuma suka zama nagartattun bayi, ko? Kun san tarihin irin su, ga sunan da irin su Hor, ko ba haka ba ne? Akwai dai waɗanda su ne ma suka fara tara Imam Hussein a filin Karbala din, suka hana shi ruwa ya sha. Amma daga baya kuma ya zama kuma su ne suka taimaki Imam Hussein. Haka akwai nagartattun bayi. Saboda haka ita makaranta ta Ashura takan canza mutane ne. Makaranta ta Ashura takan canza mutane daga yadda suke na munanan ayyuka zuwa komawa kyawawan ayyuka. Ma'ana idan mutum ya zama yana da munanan ayyuka, to ya kalli Ashura zai iya gane ababe da yawa wanda ya kamata ya zama ya ɗauka ya ɗan fara a cikinsa saboda ya zama ya samu tsira duniya da lahira. Misali a Karbala akwai ƙananan yara, ko ba haka ba ne? Akwai irin su Abdullahi Ar-Radai, ko? Akwai ƙananan yara sosai wayanda iyayensu ma cewa suka yi, Imam Hussein ya yi kururuwa ya ce to in mu mun maku laifi, to wannan ɗan shi laifin me ya maku, ko ba haka ba ne? Saboda haka ku ba shi ruwa ya sha. Da ƙarshe kun ga ruwan da aka ba shi ne ruwan mene? Ruwan kibiya. A Karbala akwai mataye irin su Sayyida Zainab da ƙananan yara irin su Sukaina da sauran dai iyalan gidan manzon Allah mata, wanda daga ƙarshe an ce lokacin da Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta je Karbala, a kanta babu baƙin gashi, babu farin gashi ko ƙwara ɗaya kafin ta je filin Karbala da ranar Karbala. Amma kafin ta baro Karbala sai da gashin kanta gabaki ɗaya ya zama fari. Ta ya aka ya zama fari? An ce lokacin da aka buɗe kan Imam Hussein alaihi salatu wassalam a cikin wannan ƙwarya ɗin, an ce da ta yi kururuwa gaba ɗaya gashin kanta sai da ya zama fari. Amma kun ga daga ƙarshe bacin ta an gama duk abin da aka yi a Karbala, ta tattaro sauran mutanen da suka rage su Zainul Abidin da sauran iyalan gidan manzon Allah za ta koma da su. Akan hanya ana ta mata izgili, ana ta mata izgili. Me ta ce? Ta ce ma ra'aitu illa jamilan, ko ba haka ba ne? Ta ce ai duk wannan abin da ya faru ba mu ga komai ba sai me? Sai mai kyau. Kun gani ko? Ya kamata a ce alal misali wanda aka ce kafin ya je Karbala gashin kansa baki ne, amma yanzu kafin ya baro Karbala gashin kansa ya zama fari. Ya kamata in aka gan shi akan hanya a gan shi ya rude, ko ba haka ba ne? Ana taro shi ta nan gurin yana bi ta nan, ana taro shi, amma ita ba abin da ta ce sai ta ce ma ra'aitu illa jamilan.
Wallahi a wannan abin da ya faru da mu da iyalan gidanmu ba mu ga komai ba. An fa cire kan Imam Husaini, amma ta ce bata ga komai ba sai mai kyau. Ma'ana haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara musu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka a makaranta ta Ashura akwai tattali irin wannan, saboda zai same mu, ko ma yana cikin samun mu, ko ba haka ba ne? Saboda ma damar kana bin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wa'annan abubuwan da ake karantawa zai same ka, ko da kwabo da kwabo bai same ka ba, wani abu daga ciki zai same ka, ko ba haka ba ne? Ko a wannan mahallin da muke zama ai abubuwa sun faru, ko ba haka ba ne? Mu muna can inda muke muna hango abubuwa da suke faruwa. Za ga duk irin waɗannan abubuwan, duk inda kana bin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya same ka. To makaranta ta Ashura tana nuna juriya ne, saboda zaka ga ya ce Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya mubaya'a ne kawai a ƙyale shi, mubaya'a kawai ake so, ma'ana ya ɗora hannu akan ya ce kawai ya yarda Yazidi shine khalifa a yanzu. Imam Hussein ya ce lallai irina ba zai ma irin ka mubaya'a ba. Sai ya ce in kana dinu Muhammad lam yastaqim ko la yastaqim illa bi qatli, sai ya ce fa ya suyufi khuzini. Ya ce in addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai wanzu ba har sai an cire wannan kan nawa, ya ce ya ku ta kubba ku cire wannan wuyan nawa. To kuma Allah madaukakin sarki ya nuna ma al'umma cewa addinin nan ba zai kafu ba sai an cire kan dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai gashi an cire kan dan manzon Allah, wanda kafin shi an ciccire kawuna a baya, sannan kuma kafin shi an yi ma iyalan gidan manzon Allah ta'annuti. Misali shi Imam Ali babansu, kaga ai kashe shi aka yi ko yana sallah a ɗaya daga cikin darare daga cikin dararen Layal Qadr cikin watan Ramadana. Dan uwansa Imam Hassan fa shi guba aka bashi, ko ba aka ba ne? Matarsa Ja'a da aka haɗa baki da ita ta bashi guba. Lokacin da ya kwanta yana aman hantarsa, Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya zo gare shi, ya kalle shi, ya fashe da kuka, yake cewa ya dan uwana, wane ne ya baka wannan guba din? Sai yake cewa ya faɗi sunanta wata ta bashi guba din, alaihi Allah madaukakin sarki ya la'ance ta. Sai ya faɗi sunanta. Sai Imam Hussein dan uwansa ya ce me kamata? Sai ya ce ban mata komai ba. Sai Imam Hussein ya fashe da kuka yayin saboda yanayi da ya ga na dan uwansa yana ciki, yana aman hanta yana suma, yana aman hanta yana suma, yana tashi. A gaban Sayyida Zainab da ake wannan abubuwan fa, a gaban Imam Hussein. Sai Imam Hassan al-Mujtaba yake ce ma dan uwansa, ai wannan nawa mai sauƙi ne, saboda ni yanzu gashi an bani guba din, gashi ina aman hanta, har gashi kuma dan uwana ya matso gare ni, har ma yana tambayan wane ne ya bani guba din, ko ba haka ba ne? Sannan kuma bayan na cika ma zan samu dan uwana zai mun gata, zai mun wanka, zai mun lakafani, sannan zai kai ni makwanci na. Yace kai kuma za a wayi gari za ka yi kururuwa lokacin da za ka ce halmin nasirin yansuruna, za ka ce halmin nasirin yansuruna, babu wani mai taimako da zai taimake ni ne a ranar, babu wanda zai taimake ka. Sai ce ya dan uwana, la yawmuka yawmuka ya Aba Abdullah, babu rana kamar ranar ka ya Aba Abdullah. Akwai lokacin da za ka yi kururuwa, lokacin da Abul Fadl Abbas sai aka shahadantar da shi, sai Imam Hussein ya ce lalle lokacin kukan ya matso. Da Imam yana ganin akwai fata, akwai wani gata da yake da shi, akwai ƙashin bayansa da yanzu yake tattare da shi, wanda ya san samuwar Abul Fadl Abbas a tattare da shi, to akwai fata, akwai kariya. Amma lokacin da Abul Fadl Abbas ya shahada, sai ya ce lokacin kuka ya riga ya yi. Lokaci ne da za a cire kawuka, lokaci ne da za a ribatar da 'ya'yaye da mataye, lokaci ne da za a ƙona tantuna na iyalan gidana, lokaci ne da za a ribatar da su, lokaci ne da za a Imam ya ta faɗi, ya ta faɗi, ya ta faɗi, ya ce lokacin ya yi. A lokacin ne Imam alaihi salatu wassalam ya koma cikin sahabbansa, ya yi huɗuba mai tsawo, yake cewa wanda ya biyo ni domin samun wani abin duniya, to abin duniya ba zai samu ba. Amma wanda ya biyo ni domin cika alkawarin Allah subhanahu wata'ala kuma domin kariya gare ni, to na yafe masa, ya bi duhun wannan dare din ya zama hijabi a gare shi, ya zama ya ƙyale ni, saboda la yuridu ahadan illa ana. Ce su waɗannan makiya din ba kowa suke nufi ba illa ni. Inda za su kashe kowa sai ya zama ni ba su kashe ni ba, to ba za su ƙyale ba. In ko da za su samu dama su kashe to za su ƙyale kowa. Saboda haka na yafe ma kowa, kowa ya tafi.
Me sahabban Imam Hussein suka ce? Suka ce, ya ɗan manzan Allah, ma damar muna raye, ma damar akwai wuya, ma damar akwai kai a saman wuyarmu, ma damar muna lumfashi, to ba za mu iya kyara ɗan manzan Allah a kashe shi ba. Shine za ku ji Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake cewa ban taɓa ganin sahabbai kaman sahabbaina ba. Allah bai taɓa yin wasu sahabbai kaman sahabbaina ba, saboda su ne mafi cika mudu, su ne waɗanda suka tsaya sai bayan ba sa nan aka kai zuwa gare mu. Har yake kawo misali yake cewa ban taɓa samun ɗa daga cikin ɗan wani ɗaki da ya cika mudu irin Abul Fadl Abbas ba, ko ba haka ba ne, da sauran ƴan uwansa. Saboda su ƴaƴan kishiyoyi ne ko? Haka kamar haka yake misali, amma sai da suka ba da rayuwarsu baki ɗaya saboda ɗan wani ɗaki. Ai ba a haka, ko ba haka ba ne? A ɗabi'a ba a haka. A ɗabi'a in ka ga a ɗabi'u irin na yadda ake rayuwa, yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwa, yadda mutane suke rayuwa, za ga mutum ya fi son ɗan ɗakin su, kuma ya fi ba da kariya ga ɗan ɗakin su. Inda wani abu zai faru, zai ƙoƙarin ba da kariya ga ɗan ɗakin saboda ya ɗan ɗakin su ya fi kusa. Amma ka duba irin rayuwa irin wanda aka yi ta nagarta, wanda ya zama wani ɗaki sun ba da rayuwarsu ga baki ɗaya, saboda an ce ita Ummul Banin lokacin da aka zo aka same ta aka ce an kashe wani, sai ta ce ba komai, ina Husaini. Aka ce an kashe wani cikin ƴaƴayenta, ta ce babu komai, me ya samu Husaini? Aka ce an kashe ɗanki na kaza, ta ce babu komai, me ya samu Husaini? An ce bata faɗi ta suma ba sai da aka ce mata shi ma Imam Husainin an yanka shi sannan ta faɗi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Saboda haka idan muka kalli Ashura, za mu kalli Ashura tana ɗauke da mutuntaka. Ashura tana ɗauke da zuciya ta mutuntaka. Idan ya zama mutum yana da mutuntaka, ko da ba musulmi ba ne, sai ji tarihin Ashura, to zai zama mutum mai insaniya, zai zama mutum mai mutuntaka. Sai yasa muke cewa a zama makoki irin wannan, hatta waƙe da mawaƙa suke, mutum ya rinka saurara ya ji mai mawaƙa suke cewa. Ta yiwu ya zama waƙen da wani mawaƙi zai iya canza rayuwarka baki ɗaya. Jiya ina jawabi a da'iran Kaduna, nake cewa zaka ga mawaƙa da yawa suna waƙe, za kuma in ka kalli waƙe din za ga waƙe ce wanda ya kamata a ce ta canza zukata, amma za ga mutane ba sa damuwa. Wani mawaƙi a cikin waƙensa za ga yana wani waƙe, nakan ji abin har a cikin zuciya ta Allah ya sani, za ka ji yana cewa ga kan daban da jikin daban, ko sauran gaɓoɓin daban-daban, haka yake waƙen. To ko da kare ne, yanzu mutum a bakin titi sai ya ga wata mota ko wani mashin, wani kare ya zo tsallakowa da gudu, sai motar ta buge wannan karen ko mashin ya buge wannan karen, sai ga kan karen daban, jikin daban, sauran gaɓoɓin daban-daban, zaka ji tausayi ko ba zaka ji tausayi ba? In dai kai kana da insaniya, kaga kare, ai kare zaka ji an ce ai wannan kare ne, ko ba haka ba ne? Ana nuna kaman kare shi bai da darajar da za a mutunta shi in wani abu ya faru da shi, kila ko saboda cizon mutanen da yake yi ne ko dai ban sani ba. Amma zaka da yawa abubuwa sai a ce ai kare ne a ƙyale shi, ko ba haka ba ne? Zaka mutane sun ma fi tausayin mage fiye da kare. To ko da shi ne muka ga an buge shi, ga kan daban, cikin daban, sauran gabobin daban-daban, ya mutum zai ai zai ji tausayi ko? To ballantana dan manzan Allah, dan manzan Allah wanda da ƙarshe cire kansa ma aka yi, aka je aka tsire a mashi, kuma aka rinka tafiya da iyalan gidan manzan Allah cikin wannan yanayi, har ma suka yi roƙo suka ce ya ku wa'annan mujrimai, mai da wannan kan baya mana, ya zama muna tafiya ba ma kallon wannan kan. Amma saboda kuntata masu Sayyida Zainab, sai aka me aka ki mai da kan baya, aka bar kan a gaba, ma'ana suna tafiya suna kallon kan. Ku kalli irin kuncin da suka shiga. Idan ka kalli Karbala, ka kalli inda aka yi masu waɗannan ta'annuti ɗin, tunda ni zan ɗan iya ba da labari kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a wannan yanki ɗin. In ka san zafin ranan Karbala a abin da Iraki, to shine za ka gane abin da za a faɗi. Yanzu haka a waɗannan kwanaki ɗin, baba na gan shi shekarar da ta wuce da shi muka yi tattaki. To a irin waɗannan kwanaki ɗin da muka gudu, to a Bagdad yanzu kana iya zuwa ka ɗauki kaskon da ake suya ko abin nan kwai, ka fasa kwai ka zuba a ciki, kana iya kai shi rana kafin minti 5 ya soyu. Kafin minti 5 a Bagdad yanzu haka haliyan kana iya kai kaskwa ka zuba mai, kafin minti 5 ya gama soyuwa, za ka ɗauka ka ci ba tare da ka kunna wuta ba. Ban san ko kuna gane zafin ranan ba.
Sannan bonan na mota haka yanzu kamar a Basara da sauran wuraren da suke da zafi sosai irin su Kufa, idan ka kai mota ka ajiye, in dai baka lallabe ta da abin da ake lallabewa ba, to kana iya wayan gari fitilun mota din sun zagwanye, sun narke. To a irin wannan zafin ne fa aka tare su Imam Hussein. Kaga a nan ne zaka gane irin abin da Imam Hussein yake cewa an tare ni a cikin kishin ruwa da zafin rana. Amma a nan gurin mutum ba zai gane ba, sai ka ji can zaka gane irin abin da suke nufi. To a irin wannan zafin ranar ne aka ɗaure su, aka ƙona tantunansu, aka hana su abinci, aka hana su abin sha, aka yanke kawunan samarin cikinsu da mazajen cikinsu. Sannan kuma aka ce su ‘yan tawaye ne. Ma'ana waɗannan mutanen ‘yan tawaye ne. Ba a yadda ma a nuna ma al'umma cewa waɗannan jinin manzan Allah ba ne. Ku duba irin zaluncin da aka ma gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai sa manzan Allah yake cewa lalle game ga kashe Imam Hussein hararatan fi qulubil mu'minin lan tabrid abadan. Game ga kashe Imam Hussein akwai tafarfasa a cikin zukatan mu'minai wanda ba zai taɓa yin sanyi ba har abada. Ka kalli menene ma dalilin da zai samu ba za mu yi zaman makoki ba, me shi? Ai babu shi. Imam Husainin da aka tare shi a tsakiyar rana da iyalansa, iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka kashe su a idan sauran iyalan gidan Annabi, sannan kuma aka rinka yawo da su gari zuwa gari, gari zuwa gari, ana shelanta ana cewa waɗannan 'yan tawaye ne. Su wayannan mutanen a idan mutane suka yi cikin miliyoyin mutane, mutane kuma sun san, wasu sun san cewa waɗannan iyalan gidan manzon Allah ne, amma kuma aka yi wannan yawon da su. To mu menene zai hana ba za mu shelanta ba mu kuma? Ko ba haka ba ne? In har wayancan sun daure sun iya kashe iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to mu wani tsanani ne muka samu kanmu a ciki da ba za mu iya tunawa da abin da ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba? Saboda haka mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wannan zaman namu zama ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake son shi. Wannan zaman namu zama ne da gobe kiyama ba za mu iya fahimtarsa ba sai mun zo gobe kiyama. Zama ne da ba za mu gane muhimmancinsa ba sai mun mutu. Muna mutuwa, an ce dama ana son idan mutum ya mutu, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa muna da gata, idan mun mutu kuna kusa tare da mu, ku yi mana wannan gata din. Wanda ke da gatan da za a masa, a mai wannan gata din. Bayan mutum ya mutu, sauran danguna an zo an rufe shi, an juya baya an tafi, wani ya tsaya ya mai talqin, ce idan an tambaye kamar rabbuka, ka ce Allah shine Ubangijinka, man nabiyuka, ka ce Annabi Muhammad, mal imamuka, ka ce Ali, summa al-Hasan, summa al-Husain, summa kaza da kaza, har aje kan sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sai a gama. Kana gama na ƙarshe sai ka ce mai ma al-Husain. Da kun ce ma mutum ma al-Husain, mutum na ƙarshe wanda zai tsaya kan kabarinsa da zai ce ma al-Husain, yana gamawa Imam Husain zai bayyana cikin wannan kabari. Allahumma salli ala Muhammad. Zai ce ni ne wanda aka ce maka ma al-Husain, ga nan na zo gare ka. Ni ne wanda kuna rayuwa a duniya cikin kunci saboda ni. Ni ne wanda ake kashe ku saboda ni. Ni ne wanda ake rusa muku gidaje saboda ni. Zai fara ambata ya ce ba ku ba ne kuka shirya zama makoki a wuri kaza saboda ni, ba ku ba ne kuka yi kuka saboda ni, ba ku ba ne kuka kawo fitilu saboda ni, ba ku ba ne kuka kawo abinci saboda ni, ba ku ba ne kuka sa turare saboda ni, ba ku ba ne kuka sa baƙaƙen kaya saboda ni, ba ku ba ne kuna wucewa cikin mutane, mutane suna zamban ku, wa iza marru bihim yatagamazun. Ko ba haka ake cewa ba? An yi lokacin da in muka wuce da baƙaƙen kaya irin waɗannan lokacin sai a ce kama su burute, ko ba na haka ba? Ko kuma kama su mai ruso ne, ko suna ina ne, suna nan? Lokaci ya tafiyar da su. Al'ayyamu yamurru kamar rasahab. Wata ran za a wayi gari mu za a yi ta ambata su, ba za ma ambace wani ma ba zai so a ce yana cikin dangin su ba, ba zai so ma ambace a ce wani dangin su wani ba ne, ba zai so ba ma. A lokacin da kuma mu muna rayuwa kuma ana ambatan mu da alkhairai. Saboda haka mazaunai irin wannan mazauni ne na Allah. A nan Hussein alaihi salatu wassalam zai magata a cikin kabari, zai zo shine zai zama abokin firanka. Sai mu ce madalla da wanda Imam Hussein ya zama shine abokin firarsa a kabari, ko ba haka ba ne? A lokacin da wasu mutane kuma suna ta dana sanin rayuwarsu, suna ta ganin kunci, an ce kabari ko dai ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko ya zama rami daga cikin ramukan wuta. To a lokacin da wasu kila kabarinsu ya zama rami daga cikin ramukan wuta, Allah madaukin sarki ya kiyashe mu. Mu kuma a lokacin Kabarin mu dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Sai kuma gobe kiyama. Gobe kiyama kuma ai kowa ya san tarihin kiyama, ko ba haka ba ne? A ranar kowa ta kansa yake. Fa iza ja'atu sakha yawma yafirul, ranar mutum yana gudun babansa. Yawma yafirul mar'u min aki, mutum na gudun dan uwansa, wa ummihi, mutum na gudun babansa, yana gudun mamarsa. Ai kun ga wani ba ƙaramin tashin hankali ba ne ko? An ce ko da mutum ya yi laifi a duniya cikin tsari irin na aiki, sai ka ji an ce a kamo baban shi ko a kamo maman shi. To in mutum aka kamo maman shi ko guduwa ya sai ka ga ya me ya dawo saboda wannan hanana din, ko ba haka ba ne? To amma an ce gobe kiyama wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, mutum yana gudun matarsa, yana gudun ƴaƴansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. To amma a gobe kiyama waɗanda suka shirya irin wannan zaman makokin din na Aba Abdullah, Allah madaukakin sarki zai ce ina kuke, ku tattaru, dan gatan ku zai zo ya cece ku. To shine Imam Husaini, sai da Zahra za ta fara fitowa ta ce ya Allah a fara hisabi ga ɗana Husaini. To ɗanta Husaini zai fito, ita ma za ta fito. Za su ce to ina waɗanda suka shirya makoki domin ɗana Husaini, ina waɗanda suka yi kuka domin ɗana Husaini, ina waɗanda suka yi kaza. Za ta ceci dukkan nata da waɗanda suka taɓa yin kuka. Sai a ce to wanda ya taɓa yin kuka ɗin shi ma ya ceci duk wanda yake so. Haka kai ma za ka yi ta ceton duk wanda kake so, duk wanda kake ta so, wanda kake so. Haka za mu yi ta ceto, wanda muna fatan haka. To wannan gata ɗin shine muke so. Duk wani abu da za a zo a duniya, za a yi a duniya, a ci mutuncin mu, a abin nan ɗin mu, duk wannan a duniya duk zai wuce. Ko an ci mutuncinka ko ba a ci mutuncinka ba, za a wayi gari wata ran ka mutu, ko ba haka ba ne? Ita wannan duniya ba ta dawwama. Amma muna fata ne ya zama irin wannan zaman ya zama dalilin sa gobe kiyama Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Dama ina ganin masu ba da lokaci din sun cewa kamar 8:30 ake tashi, to kuma na cinye lokacin zuwa 8 da kusan minti kusan kwata. To zai zama idan Allah ya ara mana lokaci wanda ba wannan ba kuma muna da dama za mu zo mu ƙara albarkatan wannan muhalli din. Mun kawo wannan ne saboda ya zama matashiya, akalla mutum ya san me ya zo yi, saboda duk abin da za ka yi ya zama ka san me ka zo yi, ka san kuma ladubban zuwa, sannan kuma ka san ladan da za ka kwasa. In kuma kai akasin abin da ake nema na lada, to kasancewa za ka koma da zunubai ne. Fatanmu shine ɗan abin da aka aikata a wannan guri wanda ake ganin shi a matsayin kaɗan, gashi mun kawo gare ka ya Aba Abdullah, fa aufi lana alkaila wa tasaddaqa alaina. Allah madaukakin sarki yana cewa a harshen manzansa cewa la yaqillu amalun ma taqwa, aiki da tsoron Allah baya kaɗan. Wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal, ta yaya abin da ma Allah madaukakin sarki ya karɓa za a ce yayi kaɗan. Fatan mu shine wanda suka shirya wannan mazauni mai albarka, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Shi kuma babanmu da yake ta hidima da mu tun muna yara har gashi yanzu mun zauna a gaban su, yanzu mu ne muke cewa wani abu, Allah madaukakin sarki ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah ya sa hidindimun da ya tama a imma alaihi salatu wassalam tun ƙuruciya har tsufa, Allah madaukakin sarki ya sa su mai gata a kabari, su mai gata lokacin da za a tashi, sannan kuma su mai gata lokacin shiga aljanna. Zuri'arsa da ya bari ko kuma yake tare da su, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka. Saura mahalarta taro da muka zo, Allah madaukakin sarki ya saka mana da mafificin alkhairi. Allah ya sa sanadiyan wannan zama namu ya zama sanadiyar tsiran mu duniyar mu da lahirar mu. Abinda na faɗi daidai, dama daidai nake so na faɗi, Allah madaukakin sarki ya saka mana da mafificin alkhairi. Abinda ne kuskure daga gare ni ne, dama ni ma abocin kuskuren ne, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husayn alayhi salam, wa ja'alana wa iyyakum min at-talibin bi tharihi ma'a walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammadin alayhi salam. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا، أعظم الله أجورنا، أعظم الله أجورنا. لعن الله من قتلك، ولعن الله من ظلمك، ولعن الله من سمع وفرح بقتلك، وضاعف عليهم العذاب الأليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
صلى محمد وآل محمد.
Bani barin kuka kan kisan Husaini abada. Bani barin kuka kan kisan Husaini abada. Amsa. Kuka kan kisan Husaini abada. Bani barin kuka kan kisan Husaini abada. Bani barin kuka kan kisan Husaini abada. Bani barin kuka kan kisan Husaini abada. Dole na kuka na yi juyayi ga kisan gillar da aka yi wa Imam Husaini a ran Ashura.
Dole na yi kuka na yi juyayi da kisan gillar da aka yi wa Imam Husaini a ran Ashura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya bismillahi da sunanka wanda iyo raina. Kai ne kai kaifin gada tsini kuma kayo rana. Har da dukan komi da ruwa da wutar nan mai kuna. A jefa dukan makashi da aduri ‘ya'yan sadiqa ya nura. Kisan ninka salati maras adadi Allah ga masoyinka. Muhammadu manzan Allah ɗan gata a halittunka. Mai ƙinsa baɗini da haƙiƙa ya zama mai shirka. Domaki ga Rasulullah to ba shi da albarka. In har kun gan shi ɗan zina ne maƙiyin Abul Fadima Zahara.
Dole na yi kuka na yi juyayi da kisan gillar da aka yi wa Imam Hussein a ran Ashura.
Wa ahlul baitin nubuwa Muhammadu Bashari.
Ashura.
Huda abun halitta razuku ne a ɗahari.
Ashura.
Kowa ya riƙe ku sararin duniyar nan zai nagari.
Ashura.
Balle a ƙiyama aljanna firdausi a firi.
Ashura.
A ba mu mu je mu shige ni'ima ne babu mun kallo ko kyara.
Dole na yi kuka na yi juyayi da kisan gillar da aka yi wa Imam Hussein a ran Ashura.
Ranar baƙin ciki ba wani farin ciki.
Ai na so ka sha shayi.
Ashura.
An kashe ɗan manzo,
Ashura.
Husaini ɗan manzo, badadayin manzo,
Ashura. Ashura.
waye i kashe shi A bisa umarnin shi?
Ashura.
Yazidi ɗan karuwa
Ashura.
Har da sana su ruwa.
Ashura.
Dole na yi kuka na yi juyayi da kisan
Yi wa Imam Husaini a ran Ashura.
Ba lokaci. Hal min nasirin yansurna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا عزت.
Mizanul aqsa ya Mahdi, ladanul aqsa ya Mahdi, ya Mahdi ajil.
Na'am.
Muna tsumayinka.
A kawo masu kun malam.
Mizanul aqsa ya Mahdi, ladanul aqsa ya Mahdi, ya Mahdi ajil. Muna tsumayinka. Karbala a yau ba za a sake ba, ba za mu bar Yazida wasu kara ba. Labbaika ya Hussein,
Labbaika Zakzaki.
Karbala a yau ba za a sake ba, Yazida wasu kara ba.
ba za mu bar Labbaika ya Hussein, labbaika Zakzaki.
Manzanmu ya faɗa ya ce Husaini minni wa ana min Husaini, babu ruɗani. Game kalamahu, wanda ya sani ya sani, jini yake gudana a jikinsa mun sani, amma al'umma sun gaza taimakon Husain.
Amma al'umma sun gaza taimakon Hussein.
Karbala a yau ba za a sake ba, ba za mu bar Yazida wasu kara ba.
Labbaika ya Hussein, labbaika Zakzaki.
Allah ake wa da'a da Rasulullah da ala magadan manzan Allah waɗanda an ka tsarkake kitabullah, ko babu gwamnati bisa su ne aula, aka ƙyale masu haƙƙi sai ma muna Hussein.
Aka ƙyale masu haƙƙi sai ma muna Hussein.
Abadan Shi'a muke mu, Husainawa muke.
Abadan Shi'a muke
mu, Husainawa muke. Abadan Shi'a muke
mu, Husainawa muke.
Ni fashi iye kane baitukan jaje nake, Karbala shauki nake, ni kamar na fiffike.
Karbala shauƙi nake, ni kamar na yi fiffike.
Almin nasirin yansuna.
Labbaika ya Hussein, labbaika.